Duniya mai ruɗin wawa, amma wasu samari sokaye ne, kuma in ce wawaye ne. Wani saurayi ne muka haɗu a kafar sada zumunta, wato Facebook kenan. Sai damuna yake yi cewa shi fa burarsa kullum sai tashi take, amma bai taɓa taɓa mace ko sau ɗaya ba. Yana son ya gwada. Sai na turo masa da lamban wata ƙanwata na daidaita su, amma da suka haɗu da ita ya kasa yi mata komai, sai shan nonanta kaɗai ya iya da kuma shan durinta ya dinga yi. Sai ita ce ma ta ce bari na sha maka, idan na gama tsotsar buranka sai ka faɗa mini kalar sitayar da kake so sai na yi maka. Ya shiru, sai ta fara. Shi kuwa sosai ya gama miƙewa da ta ce mashi ya koma domin ya ci, kawai ya ce mata aishi ya ji iya daɗinsa kuma duk abin da yake buƙata ya samu, cewa iya daɗinsa kaɗai na ya sha ba sai ya ci ba. Ashe bai taɓa saduwa da mace ba, sam bai san komai ba. Sai yau da safe ya kuma damuna cewa wai na sake taimakonsa na haɗa shi da ita yau zai gwada cinta, amma ya ce ni yake so na koya mishi yadda ake yi don yana tsoro kar ya zo wajen cinta burarsa ta makale ta ƙi wucewa ko kuma ta tsaya a ƙofa. Sai ta faɗa masa cewa akwai hanyoyin cin nasara. In aka ce nasara ana nufin isa ga biyan buƙata ko samun abin da ake nema. In mutum ya ci nasara to ya iya rinjayar ƙalubalen da ke gabansa kenan. Kalmar nasara ba ta zuwa ba tare da mutum ya tsallake wani tarnaƙi da ke gabansa ba kenan. Kenan maganar Bahaushe yake cewa kowa ya ci zomo ya ci gudu ta zama gaskiya. Wani malaminmu Ustaz Yakub yake cewa ba abin da ake samunsa a bagas. In kaga mutum ya baka abu ba tare da neman wani abu ba, kar ka yi zaton bagas ne. Ka ci baki buɗe ka jira abin da zai biyo baya. In ka ba bature kyauta zai karɓa ya ajiye, sannan ya tambaye ka me kake so na yi maka. Bai yarda akwai kyauta ba dalili ba, bai yarda akwai wata kyauta da ba ta da dalili ba. Hatta almajirai masu bara a ƙasashensu ba a jefa musu kuɗi haka arha, sai sun yi busa ko rawa da za su ja hankalin mutane sannan a biya su. Kenan samun nasara a rayuwa, in muka dubi abubuwan da suka gabata, za mu fahimci cewa yana nufin cikar burin mutum ne akan abin da yake haƙilo tuntuni, kamar mallakar gida na kai, yin tafiye-tafiye ko samun sabbin abubuwa na more rayuwa, ko dai mutum ya wayi gari kuma ga kuɗi a banki bai da buƙatar sai ya fita kafin ya sami na rufin asiri. Ko ya kasance yaransa suna karatu a manyan makarantu da ake buƙata, ko kuma a ce kowa na sha'awarsa yana fatar ya zama kamarsa, ko samun wani shugabanci na gwamnati ko na al'umma, ko na riƙa ganin dandazon mutane suna zuwa wurin wata sana'a da ya fara, ko da kuwa ƙarama ce wacce bata taka kara ta karya ba. Idan ya kalli jama'ar kuma ya ga don wannan abin ya yi ne, lallai zai san cewa ya ci nasara a rayuwarsa. Bai tsaya nan ba, Mutum ya rabu da damuwa ma wani abu ne, to bare a ce yana tsoron abin da zai bijiro masa a rayuwa, kamar a ce ma'aikacin gwamnati ne amma yana da wata sana'a a gefe da take yi masa komai. In yau ya rabu da aikin gwamnati, ba abin da zai dame shi, tabbas ya yi nasara. Ko in ya ga mutane na girmama shi, in ya yi magana ana saurarensa, ba don ya fi sauran 'yan unguwar ilimi ko girman shekaru ba. Tabbas wannan ma zai iya zama cin nasara a rayuwarsa. Babban abin da ke damun mutane a yau shine rashin tabbacin wurin aiki, ma'ana kullum mutum yana ƙoƙari ne ya kawo abin da zai tabbatar da shi a inda yake samu, yana kuma tsoron kuskure da zai yi a ce masa ya kama gabansa. To in ya sami damar kawar da tsoron da yake addabarsa, ya yi nasara kenan. Kawar da irin wannan ƙalubalen bai yiwuwa sai in ba wani a sakamakon wannan zai ce kama hanya, bare kuma a ce zai iya ɗaukar nauyin wasu mutane waɗanda ƙarƙashin.